Ya ga haske ya ɗan hasko ciki, Annabi Ibrahim kawai sai biyo bayan mahaifiyarsa Lusa. Ai tana tafiya, Annabi Ibrahim kawai sai fito bakin kogon nan, sai ya ga sararin duniya, bai sanya duniya take ba. Ya ga sararin duniya, ya ga iska, kawai sai Allah ya jefi Annabi Ibrahim da bacci. Annabi Ibrahim bai farka ba sai misalin kamar ƙarfe 9 na dare. Yana farkawa, tauraro ya watso wa Annabi Ibrahim haske. Annabi Ibrahim ya ɗaga kai ya ce, kai, wa qala haza rabbi, ya ce wancan tauraron shine Ubangiji na. Haka Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Ya ce wancan tauraron shine Ubangiji na. Annabi Ibrahim yana kallon tauraron, yana kallon tauraron, tauraron nan har ya kuɗe. Allah ya ƙara jifan Annabi Ibrahim da bacci. Annabi Ibrahim bai farka ba sai misalin ƙarfe 1, aka ce 2 na dare. Tauraron nan ya ɓace, wata sai ya watso wa Annabi Ibrahim haske, ya ce, kai, ai wancan ma shine Ubangiji, saboda me? Ya fi na farkon haske, ya fi shi girma. Yana kallon wata, wata, har ya tafi ya faɗi. Allah ya ƙara jifan Annabi Ibrahim da bacci, bai farka ba sai misalin ƙarfe 9 na safe, rana ta watso ma haske, zafin ta yadda kas. Annabi Ibrahim ya farka sai ce magana ma ta ƙare, wannan shine Allah gaba ɗaya. Tafi na farkon girma da haske da zafi, tafi na biyun girma da haske da zafi. Haka Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. Annabi Ibrahim yana kallanta, yana kallanta, ai rana kawai sai ta tafi ta faɗi. Annabi Ibrahim ce, kai, wannan wasu tarkace ne da bai kamata a riƙe su a baban bauta ba. Na shimfiɗa goshina da hancina da tafukana da gwiwata da ƙafata ga Ubangijin da ya ƙagi wannan ba ta ba matokarai, ba ta faɗo ba, ba ta rikito ba. Annabi Ibrahim ya tsalle akan ƙasa, ya ce na shimfiɗa goshina ga Ubangijin da ya shimfiɗa ƙasan nan ba ta tangal-tangal, kowaye na miƙa mar wuyana. Shi yasa ake cewa Annabi Ibrahim Hanifi, wai wanda ya miƙa wuyansa ga Allah, wanda ya karkace ga barin duk wani abun bauta ba Allah ba. Ai Annabi Ibrahim yana wannan tauhidin nasa, sai Allah ya ce ina Jibrilu, ka je ka kai annabta ga Annabi Ibrahim. Yana ɗan matashi shekara 12. Kawai sai ga Jibrilu ya sauka. Ai Jibrilu yana sauka ya Zariya, jikin Jibrilu sai ya canza, ya zama balarabe kamar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim yana zaune, kawai sai wannan Jibrilu sai ce, ya Ibrahim, Ibrahim kawai, to ba a sa masa suna ba. Kawai ya haka sai ya ce, kai Allah ya ce sunanka Ibrahim. Ya ce haka ne. Wane ne kai? Ce ni Jibrilu ne. Allah ya aiko ni in baka annabta. Ya ba wa Annabi Ibrahim annabta. Bayan ya bashi, a Jibrilu sai yadda ki ƙasa, da yadda ki ƙasa aka ce dutsen ya zungura, kawai sai ruwa ya tsartuwa. Annabi Ibrahim yana kallon sa, Jibrilu ya alwala, bayan ya alwala, Jibrilu ya nafila raka'a biyu, bayan ya sallah ya ce ya Ibrahim, kai ma yi alwala kamar yadda ka ga na yi. Annabi Ibrahim ya ce yi sallah kamar yadda ka ga na yi. Ya sallah, sannan suka yi sallah da Jibrilu. Sai ya ce to zo mu je in kai ka gida, Allah ya ce wacce zaka fara wa'azi mahaifiyarka. Ai Jibrilu ya riƙo hannun Ibrahim, ba inda suka tsaya sai garin Kan'ana. Ana zuwa garin Kan'ana, ga Tara a ƙofar gida, ga Azara, ga Nahuru, suna zaune suna tattaunawa, kawai sai suka ga wani matashin yaro ya zo zai shi gilma ya shige. Su ba sa ganin Jibrilu, amma Annabi Ibrahim yana ganin Jibrilu. Ai yana zuwa ya gilma ya shiga, sai Azara ya ce Taraha, wannan wane ne, wannan wani irin matashi ne, na san ban san shi a cikin garin nan ba. Sai ya ce ni ma ban san shi ba. Azara ya ce to bara in je in ga wane ne, yanzu mu kwana akan wajen Azara. Ya biyo Annabi Ibrahim don ya ga wane ne. Ai kuma Annabi Ibrahim yana shiga sai Jibril ya ce to wannan mahaifiyarka ce daman ka santa. Kaga wancan shine mahaifinka Taraha, wannan da ya to shine Azara, wan mahaifinka ne, wancan dattijan kuma Nahuri ne, kakanka ne, zo mu shiga ciki. Ai yana shiga Liyusa kawai sai ta ga Annabi Ibrahim ya ce to wannan mahaifiyarka ce dama ka santa. Ai kawai sai ta taho, tana towa Annabi Ibrahim ya ce umma tsaya, ya ummi man rabbi, wane ne Ubangiji na? Qalat ana, sai ta ce ai ni ce. Sai Annabi Ibrahim ya ce to ya ummi wa man rabbuki, ke kuma wane ne ubangijinki? Qalat abuka, sai ta ce babanka. Sai Annabi Ibrahim ya ce to ya ummi wa man rabbu abi, shi baban nawa kuma wai ubangijinsa? Qalat Namaruzu, sai ta ce Namaruzu ne. Sai ya ce ya ummi fa man rabbun Namaruzu, to shi Namaruzun kuma waye ubangijinsa? Fanta yi an zalika, ta ce kai a ɗinka, idan ya ji da ni da kai da mahaifinka duk sai ya kashe mu. Ya ce a umma tsaya.
Bara in baki labarin abin da kin san wani daga ciki. Saboda ni ya tara mata masu ciki, ya yanka su yana nema na, bai dace ba. Saboda ni fa ya zo nan gidan kika tsara katanga kika fita, ya tare ki, ya ɗau hannunsa ya ɗora a nan cikinki yana nema na, bai samu ba, Allah na da ƙudurarsa da hikimarsa ya ɗauke ni ya dawo da ni nan kwiɓinki, biki ji ciwo ba, biki ji zafi ba, ba wani abu da ya same ki. Ya ummi, shin biki ji ana cewa hasbiyallahu? Ta ce na ji. Wane ne ya ce ni ma ba ni ba ne ba, Annabi Muhammadu ne. Sai ta ce wane ne wannan? Sai ya ce nan gaba zai zo, nan gaba zai zo, yanzu ba a haife shi ba, shi ne a jikina yake wannan. Sai ta ce haka ne, saboda ni fa, ya ummi kika bar nan gidan, kika tafi daji, kika haife ni, biki sa mun riga ba, Ubangiji na ya aiko min da riga aka samu, ina girma tana girma, saboda ƙudurar wannan Ubangijin a jikina ya fito da abinci na da abin shana, biki taɓa ban ba ma ba. Ya ummi, wanda ya miki wannan gwanintar, shi ya kamata ki ba wani ba. Sai ta ce to ai daman dan kar a kashe mun kai ne. A nan take Liyusa sai ta imani da Allah, ta yadda da Annabi Ibrahim. Allah ya kaddara mata tana da rabo. To yanzu mu kwana Liyusa ta imani, Azara mu dawo wajensa, Azara ya shigo, kawai sai ya katsa kunne ya ji abin da ake tattaunawa tsakanin Liyusa da ɗanta Annabi Ibrahim. Kawai sai ya fito, ina Taraha? Ya ce gani, ɗan nan fa da ya rikirkita sarki, ya tashi ba ɗan kowa ba ne ba ɗanka ne. Abin da nake so da kai, ka ɗauki wannan ɗan naka, ka kai shi fadar sarki, ka nemi afuwarsa, ka ce kai ma baka san da shi ba sai yanzu. Ta ɗoro ya yi maka afuwa. Tara sai ya ce, to ai ɗana ɗanka ne, ko? Ɗanwa, ai ɗan ƙani ne, ɗan ƙani ɗanwa ne, ko? Ka ɗauke shi da kanka ka je ka kai shi. Azara ya zo ya kama nan Annabi Ibrahim, ba inda ya tsaya sai fadar Namaruzu. Suna zuwa fadar Namaruzu, fada ta cika, sai Azara ya ce, ya mai mulki, ɗan nan da ya tashi hankalinka, ya rikirkita ka ya ana ka bacci, ba ɗan kowa ba ne ba ɗan Taraha ne, mu ma ba mu san da shi ba sai yanzu, na ɗauko shi na kawo shi tun kafin ka san da shi, muna neman afuwa. Sai ce gaskiya ne, kai, in ji Azara ya sunanka? Sai ce sunana Annabi Ibrahim. Ya ce, au, har ka zama annabin? Kun ga aiki ya kwana kenan. Wai har ya zama annabin? Ya ce har ka, ya ce na zama. Sai Namaruz ya ce, to ka yadda ni ne Allahnka, ni na ƙage ka, ni na halicce ka. Mai Annabi Ibrahim ya ce, ka zabta anta, ƙarya kake kai, ai Azara yana tsaye kawai nan bai san da guyansa suka taki ƙasa ba, ya san ɗan nan nasa ya zama matacce. Shi kuma Annabi Ibrahim ba wai mutuwa yake gani ba, mai Allah ya ce kawai isar da saƙon Allah. Ai Azara gwarab kawai ya faɗi. Eh, shi Azara wan mahaifin kenan. An gane ai, Annabi Ibrahim yana tsaye kawai sai a sarki Namaruzu ya ce, Azara, Ibrahim, juya bayanka. Ai Annabi Ibrahim yana juya sai aga an haka da mashi. Ya ce juya nan, ya ga an yi haka. Sai ce yanzu idan na so a kashe ka za a kashe ka, amma ba za a kashe ka ba, a ɗauke ka a kai ka kurkuku ajiye mun kai. Ashe wani kurkuku ne Namaruzu yake da shi. Kurkukun an tanadi wasu damusoshi, an yunwatar da su, idan kai masa laifi sai ya ɗauke ka ya jefa ka, magana ka ta ƙare kawai. Kawai sai ce a je a ajiye Annabi Ibrahim. Ai aka to da Annabi Ibrahim, Azara ya ce, ta Ibrahim, ka yadda shi ne Allah ke ce, baba, kai ma haka za ka ce? Wannan sarkin da kake gani azzalimi ne fa. Azara ya ce, wu, to mu je, mu je, mu je. Aka zo bakin wannan kurkuku, sai mai gadin kurkukun ya ce, waye wannan? Aka ce Ibrahim ne. Ya za a aka ce a kurkuku za a sa shi? Ya ce, to kaga kai yaro ne, yanzu kake tasowa baka san komai ba. Ka yadda. Ya ce, haba, ashe kai ma baka da hankali. Ya ce, a, ya ce to a jefa shi. Ana ɗauka Annabi Ibrahim, aka jefa shi, waɗannan damusoshi suka taso suna kartar ƙasa, suna kuka, ai suna zuwa Annabi Ibrahim ce to duk ku zauna, sai gwararrab gaban Annabi Ibrahim. Ai kawai sai suka zauna. Annabi Ibrahim ce to ke ki ji tsoron Allah, kake cuci ƴar ke ma ki ji tsoron. An leƙo a ga yaya Ibrahim ya kata kata, sai aka leƙo a gaba shi wa'azi yake musul ladabi gaban Annabi Ibrahim.
Ba magana ta ƙare ba, wanda za su cinye shi, yau gashi ana musu wa'azi yaya, ai magana ta ƙare. A ƙarshe, an leƙa aka koma aka ce, ya mai mulki, na Ibrahim fa, abin fa ya girma, damusoshin nan sun ya ce a fito da shi. Aka fito da Annabi Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce, to ka ji tsoron Allah. Allah na fa shi ne mai kashewa, shi ne mai rayawa, sai ya so a mutu za a mutu, in ya so a rayu za a rayu. Sai Namaruzi ya ce, ƙarya ne, ni ma ina kashewa ina rayawa. Annabi Ibrahim ya ce, to kai ya kake kashewa kake rayawa? Sai ya ce, a je a fito mar da wasu masu laifinsa da suka yi masa laifi zai musu hukunci, a je a fito da su. Aka je aka fito da su. Namaruzi ya ce, kai wani hukunci na ce zan ma? Ya ce, ka ce nan da lokaci kaza za ka sake ni in je in ci gaba da rayuwa. Kai kuma fa, ni kuma ka ce za ka kashe ni nan da lokaci kaza. Sai ya ce, to kai da na ce zan sake ka zo nan. Ya kama shi ya shaƙe shi yana mutsul-mutsul ya mutu. Ya ce, to kai kuma da na ce zan kashe ka, je kana raya ka je ka ci gaba da rayuwa. Ka ji wani mahaukaci. Annabi Ibrahim kawai sai ya fara tunanin, to ni Allah na ya ce yana kashewa yana, to shi yake kashewa yake raya. Annabi Ibrahim sai daji. Yana tafiya daji, Annabi Ibrahim ya shiru ya ce, ya Ubangiji, kaifa tuhiyul mauta, Allah yaya kake kashewa kake rayawa? Me Allah ya ce, ya Ibrahim, awalan tu'min, shin baka imani ba ne? Annabi Ibrahim ya ce, na yi imani, walakin li yaduma innaka, sai dan zuciyata ta samu nutsuwa ya Ubangiji. Me Allah ya ce, fa kuz arba'atan min at-tayr. Allah ya ce, samu tsuntsaye guda huɗu. Annabi Ibrahim ya samu tsuntsaye guda huɗu, akwai hankaka, akwai tantabara, akwai dawis, akwai alhuda-huda. Annabi Ibrahim, duk da dai malamai sun yi sabanin tsuntsayen, Annabi Ibrahim da ya samo su, mai Allah ya ce? Allah ya ce ka yanke kawunan su. Annabi Ibrahim ya yanke kawunan su. Allah ya ce ka fige gashin, idan ka fige ka sake shi iska ta ɗebe shi, ta yi nata waje. Ai iska ta ɗaiba ta yi nata waje. Allah ya ce wannan naman ka haɗa shi a dutse, ka dandaka shi, ka dandaka shi kamar yadda za a dama fura da nono. Haka nake so kai mar. Dan na nuna ma ni Allah gwani ne a cikin al'amurana. Ai Annabi Ibrahim ya kama ya dandaka su, kawunan ya ajiye a gefe. Gashin iska ta ɗiba, Annabi Ibrahim ya dandaka, ya dandaka, ya dama. Allah ya ce ka kasa naman akan duwatsu, akan duwatsu. Annabi Ibrahim ya yagi naman, ya ɗora a nan, ya yaga, ya sa a nan, ya yaga, ya sa a nan. Sai Allah ce ka kiran tsuntsayen nan kowanne da sannan zai zo ma yana mai rai. Ai Annabi Ibrahim ya ɗaukan alhuda-huda, ya ce ya alhuda-huda, sai ya ga nama ta can ya zaro, ta nan ya zaro, ta nan, ai naman ya taho, kawai sai ya haɗu da naman da ƙashin da jinin kawai ya haɗu. Ai kawai sai ya ga wannan alhuda-huda ya taho dungul-dungul ba kai, ai yana zuwa kan hannun Annabi Ibrahim, kawai Annabi Ibrahim ya jona sai ga kan ya haɗe, ai kawai sai ya ga gashin ya taso, yana zuwa sukub ya haɗe, kawai wannan tsuntsu kawai Allah ya raya shi sai ya kuka ya tashi sama ya dawo. Annabi Ibrahim ce, ya Ubangiji, na yadda kai kake kashewa, kai kake rayawa. Zai tafi, Allah ya ce, a'a, sai ka ƙara sargowas. Dan na nuna ma ni sarkin hujja ne, shi yasa idan annabi.